Shirin Mu Leƙa Mu Gano kenan daga Hausa Bakwai TV. Wannan shiri ne inda yau Hausa Bakwai ta leƙa asibitin nan da ke cikin birnin Kano, wato asibitin Hasiya Bayero, inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan jihar Kano, ya dawo da shi bakin aiki, inda yanzu haka ake ci gaba da aikace-aikace don gyara wannan asibiti ta ko ta ina. Hausa Bakwai TV ta shiga wannan asibiti lungu da saƙo, ta tattauna da mutane daban-daban, makusantan asibiti da kuma leburori masu aiki a cikin wannan asibiti. Sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Alhamdulillahi, aiki yana gudana yadda ya kamata, domin aiki kwana ake a kai.
Wato ba hutu.
Ba hutu. Mun fara renovation ɗinsa zuwa har yau, zuwa kwatoci, abin da ya kama abin da ya kama mobile, fentin, duk abin da ya kamata a yi mun jajirce mun
Wato dare da rana kuke aiki, a lokaci guda ake tafiya da komai.
Kowa da kowa yana aiki, mason yana yi, plumber yana yi, kafinta, kowa yana aiki.
Wato ana so asibitin nan da lokaci ya ci gaba da aiki.
Insha Allah muna sa ran cikin wannan satin za mu gama wannan aiki da izinin Allah.
To a jama'a masu kallo, muna asibitin Hasiya Bayero kenan, inda muke tattaunawa da wato masu kula da wannan aiki da kuma masu aiki a wannan asibiti dangane da ci gaban da aka kawo na dawo da wannan asibiti na Hasiya Bayero a cikin birnin Kano Daban tarayyar Najeriya. Za ku ci gaba da kallo mu, mu kawo muku sauran sassan abubuwan da suka gudana a wannan asibiti a cikin wannan shiri na Muleka Mu Gano.
Shaida ne ganau ne kan dukkanin irin ayyukan da ake a cikin asibitin Hasiya Bayero. To, da farko dai muna wa Allah godiya, kuma muna wa mai girma gwamna godiya, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, bisa wannan aiki da ya kawo mana. Kuma dukkanin mutum da ke cikin garin Kano da wajen Kano, ba aiki ne ma iya na mutanen jihar Kano ba, har da wajen jihar Kano. Saboda haka alhamdulillah, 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 muna yi wa gwamna fatan alkhairi, muna kuma addu'ar Allah Ubangiji ya riko da hannunsa.
Asibiti, malam, suna?
Sunana Malam Umar Abubakar, wanda aka sani da Umar Fulogi.
Kwana nawa kuna wannan aiki a wannan guri?
Eh, za mu ɗauki kamar kwana 40 muna aiki.
To kuna samun a huta ko an yi ba dare ba rana?
Eh, to ai asibitin ne ana son a mai da shi emergency. Gwamna ya umarnin lalle lalle a mai da shi kwanan nan. To dole aiki sai mun yi dare da rana.
Ba hutu.
Ba hutu. Eh.
To ya ka kalli wannan aiki da
Alhamdulillah, aiki ba abin da zan ce sai dai godiya, saboda ni ne shugaban ma'aikata na burkiloli na gidan gaba ɗaya.
To godiya muke.
Masha Allah.
To a kun ji a yadda shugaban burkiloli na wannan gidan na wannan aikin asibiti da ke na Hasiya Bayero yake bayyana mana yadda aikin su ke gudana a wannan gidan, a wannan asibiti da ke cikin birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, wato Hasiya Bayero a wannan lokaci. A wannan asibiti dai an daɗe da kulle shi, inda wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf injiniya ya ƙoƙarin dawo da wannan asibiti. Yanzu haka ake gudanar da aikace-aikace domin ganin wannan asibiti aikinsa ya dawo gadan-gadan. A ci gaba da kallon tashar Hausa Bakwai, tauraruwa al'umma, a cikin shirin Muleka Mu Gano. A cikin wannan asibiti da wajensa mun ci gaba da jin ra'ayin mutane dangane da dawo da wannan asibiti na yara da ke asibitin yara ne. Iyaye mata sun nuna farin cikinsu. Gari Kano, ya ce kalli wannan aiki da ake?
A aiki alhamdulillahi, alhamdulillahi, wallahi aiki mun gode wa Allah.
Iyaye mata da wannan
Mu iyaye mata tun muna ƙanana a nan muka kawo 'ya'yanmu aka yi musu allura, rana ɗaya aka ƙwace mana asibiti.
To yanzu dai ya dawo.
A yanzu ya dawo, alhamdulillah. Allah ya ban mana Abba, ya ban mana Kwankwaso.
Sunana Balaraba Garba Indabawa.
Kuna dab da asibitin Hasiya Bayero.
I wallahi ba abin da za mu ce, ba abin da za mu ce da Abba, sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi.
Masu ɗawainiya da yara.
Eh.
Ya kuka kalli dawo da wannan asibiti?
Wallahi ina farin ciki. Gani nan ina sana'a wurina, ina kallon wajen. Ina munna. Ubangiji Allah ya saka masa da gidan aljanna. Wannan fitilu da ya gyara mana, Ubangiji Allah ya bashi hasken kabari. Allah ya ji kan mahaifin shi, Ubangiji Allah ya kara masa arziki.
A gini da aka yi, gini ne wanda aka yi shi domin ya zama duk wani datti da shara da ke wannan asibiti wanda za a zo a dinga zubawa a ciki, wanda masu ma'aikatan shara suka tattaro dukkanin wani tarkace da sauransu, wanda a ciki za a ke zuba wannan shara da duk wani abu da ake cikin ta. Da haka wannan guri da aka yi na musamman a cikin wannan asibiti na Hasiya Bayero a nan birnin Kano Daban tarayyar Najeriya.
Wannan asibiti, wannan guri ne da aka ware inda aka shuka wasu shuke-shuke na musamman domin ƙawata shi wannan asibiti. Dangane da wannan asibiti ne mai tsohon tarihi a birnin Kano Daban tarayyar Najeriya, wanda wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabir Yusuf ta dawo da shi domin ya ci gaba da aiki a nan birni. Wato asibiti wanda ke a cikin birnin Kano, ke dab da gidan mai martaba sarkin Kano Dr. Aminu Ado Bayero a nan birnin Kano. Gashi mun tada ku cikin wannan asibiti, ya aikin ke gudana?
A aiki dai kai kanka a idonka kaga yadda aiki yake. Mun duk wanda ya zo asibitin nan a baya yanzu in ya so sai ya ɗauka wani aka zo aka rushe aka gina aka kawo sabo. Duba da yadda aiki yake tafiya da yadda fasalin asibiti ya caccanja, fulawoyi gurin banɗakuna an wadata su, an ƙayata su, fenti, tagogi an canja an mai da su na zamani, ƙofofi, sabon wayarin, yanzu waya ko ɗaya baka gani a waje, kowacce ta koma jikin bango.
Da ya daɗe a kulle, to ya aka yanzu na aka kwana gashi aka buɗe shi?
To ai dama can son zuciya aka nuna har aka ɗauki wannan asibiti mai girma mai daraja a cikin ƙwaryar birni a ce an mallaka wani ko an saida wani. Ina ganin wannan shine yake daɗa mai da mu baya a harkar demokuraɗiyya da kuma ci gaban al'umma. A ce a ɗauki kayan al'umma a ba individual, a ina jin wannan hankali ma da tunani ba zai ɗauki wannan hidimar da aka yi ba. To amma alhamdulillahi, daidai da mai girma gwamna alkawari da ya ɗauka na dawo da Kano hayyacinta, kana gani dai yanda ake aiki ba dare ba rana gurin tabbatar da dawowa da inganci. Kai ina mai tabbatar maka wannan asibiti sai ya fi na da nesa ba nesa ba kusa ba, sai al'umma sun ce gwara ma da Allah ya sa suka yi wannan walawala, domin asibiti yanzu ya da hayyacinsa ya ma fi da.
Ƙarshen wannan shiri kenan na Muleka Mu Gano, wanda ne Haruna Akaraɗa na shirya na kawo. Sai a tare mu a shiri na gaba daga Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. Sha kallo, a sha kallo lafiya.